Tauhid al-asma'i was sifat. Menene tauhid al-asma'i was sifat? Kadaita Allah ta fuskar sunayensa da kadaita shi ta fuskar mai sifofinsa. Shi wannan tauhidin abu guda biyu ya kunsa: tabbatarwa, korewa. Ka tabbatar ma Allah abin da ya tabbatar ma kansa, wannan ya zama tilas, ko manzon Allah ya tabbatar masa. Ka kore abin da ya korewa kansa, ko manzon Allah ya kore masa, wannan ya zama tilas. Ina fatan kun fahimta da kyau. Allah ya tabbatar ma kansa ji da gani, ya ce huwa sami'ul basir. Ya tabbatar ma kansa qudra. Ina fata mun fahimta, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ya tabbatar ma kansa ilimi da hikima, inna Allah kana aliman hakima. Ya tabbatar ma kansa afuwa da gafara, afuwun ghafur. Ya tabbatar ma kansa afuwa da kudura, afuwan qadira da sauransu. Duk waɗannan ababai ne da Allah ya mai ya tabbatar wa kansa. Ya tabbatar wa kansa hannu, ya tabbatar wa kansa ji, ya tabbatar masa gazai, ya tabbatar dole ka tabbatar masa duk abin da ya tabbatar wa kansa. Ya kore wa kansa jahilci, ya kore wa kansa zalunci. Wala yazlimu rabbuka, kaga nan gurin kore zalunci. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, inna Allaha laysa bizallamin lil abid. Ya kuma kore wa kansa mantuwa ko jahiltan abu. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabi la yadhillu rabbi wala yansa. Ina fata mun fahimta. To abin da ya kore wa kansa sai kore masa, abin da ya tabbatar wa kansa sai kai mai, abin da ya tabbatar maka kansa sai ka tabbatar masa da shi, abin da ya kore kuma sai ka kore masa. Wajen abin da ya shafi tabbatarwa, tabbatarwa kadai ba ta wadatarwa har sai ka kore masa kamanceceniya da wani cikin abin da ka tabbatar masa. Ka ce yana da ji irin jin da shi kaɗai yake banta da shi, yana da gani ganin da shi kaɗai yake banta da shi, yana da kudura, yana da afuwa, yana da kaza. Duk abin da ya tabbatar yana da shi ne ya ke banta da shi, wani baya tare da shi. Amma idan ka tabbatar masa ji irin na ko irin naka, gani irin na ko irin naka, hannu irin na ko irin naka, sauka irin ta ko irin taka, wannan ya zama mai kenan ilhadi. Ilhadi kenan shine ake kira ilhadi. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi sayujzuna ma kanu ya'malun. Innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Afaman yulqa fi an-nar khairun amman ya'ti aminan yawm al-qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Idan ithbat ma athbatahu Allah subhanahu wa ta'ala لنفسه أو أثبته له رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من دون تمثيل ولا تكييف ولا تحريف ولا تشبيه إلى آخره. Tabbatar masa ba tare da kamanta shi da wani ba. A wannan babi mutane iri uku ne, iri uku ne ke da rabuwa. Akwai al-mu'attila, waɗanda suka kore ma Allah dukkan abin da ya tabbatar ma kansa. Sai su ba za su ce yana ji ba, ba za su ce yana gani ba, da yan sun ce yana ji ko yana gani sun kamanta shi da masu ji ko masu gani cikin halittu. Ba za su ce yana da hannu ko kaza ba, dan in sun ce haka sun kamanta shi da masu wannan cikin halittu. Ba za su ce yana da kaza ba. Suna ke kira al-mu'attila. Domin shi at-ta'til din asalinsa a larabce mace ta tsare ta wuyanta daga abin sawa da yadda babu sarka a ciki. To idan an ce ta'til shine ka tsare ta Ubangiji daga siffofinsa na kamala, ka ce baya da su, ko sunayensa masu ka ce baya da su, musamman ne siffofi, ka tsare ta shi daga siffofi. An gane ku? Ta'til din kenan. Suna kira al-mu'attila, bi ma'ana alladhina yanfuna 'an Allah ta'ala ma yastahiquhu min as-sifat, wanda suke gogewa Allah, suke kore masa abin da ya cancanci ya same shi na sifofi. Suna kira da suna al-mu'attila bil ayn. Daga nan akwai al-mufawwida, wanda su ba ta'tili suka ba, su tafawidi suka yi. Aka ce kun yadda Allah yana istiwa'i, suka ce mu ba za mu ce na istiwa'i ba. To ba ya ce ba istawa alal arshi, suka ce eh mun ji istawa alal arshi, amma mu mun san ma'anar istawa ba, shi ya baiwa kansa sani, ba ruwan mu, ba za mu shiga ciki ba, ba za mu fassara ba. In ma ka jawo nasi sai su maimaita nasin yadda yake sai a wuce. Sun yi tafawuzi kenan.
Da waɗannan su ma yan bid'a ne. Na uku su ne al-muthbita, al-muthbita alladhina yuthbituna lillahi ta'ala ma athbatahu li nafsihi aw athbatahu rasuluhu aw athbatahu lahu rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam min ghairi tamthilin wala takyif wala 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 ila akhirih, kama yadhkuruhu ulama wasallam. Kun gane da kyau? To su al-muthbita wanda suke tabbatar ma Allah, to amma su iri biyu ne. Akwai al-muthbita ma tamthil, sun tabbatar masa amma sun kamanta shi, sai eh yana daidaituwa irin daidaituwa ta akan kujera, kaga bid'a kenan. Yana sauka irin saukowa ta kan bishiya, yana da ji irin nawa, yana da gani irin nawa. Ya zama sun tabbatar amma kuma sun me sun kamanta shi. To wannan kamantawar kuma ita ma bid'a ce, tunda ya korewa kansa kama ya ce laysa kamithlihi shay'un, amma kuma sai ya tabbatar kansa sai ce wa huwa sami'u. Kaga nan gurin isbatun bila tamthil. Ina fatan kuna fahimta, isbatun bila tamthil, domin idan kai al-isbatu ma at-tamthil hadhihi bid'atun ukhra. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To asalin yadda waɗannan kashe-kashe suke na tauhidi, tauhidul rububiyya, kamar yadda muka faɗa kunan duk duniya ta yi ittifaki akan sai yan kaɗan irin su Fir'auna da ya ce shi ne ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghayr. Amma Allah da kansa ya bayyana mana cewa Fir'auna ƙarya yake, ya san shi ba Allah ba ne kuma ya san akwai Allah. Ka gane ko? Domin Allah ce wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman. Sun yi musun abin ne na ayoyin Ubangiji a zahiri, amma a zukatansu sun yadda haka ne, amma suka yi musu da baka. Shi yasa da ya ga wahala ta yi wahala, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu. Amantu bimaza? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Ina ba ta fahimta, ashe ya yadda tuntuni da sun yadda, amma mukabara ce kawai. Tauhidul uluhiyya wannan kan shine hasalat fihi al-khusumatu bayna ar-rusuli wa umamihim, bayna ar-rasul wal mursal ilayhi wal mursal ilayhi, wato tsakanin manzanni da waɗanda aka aikawa a nan aka yi rikici wajen tauhidul uluhiyya. A yadda da Allah sun yadda yana kashewa ya raya, amma a yi masa ibada ne shi kadai ba sai dan me za a kaɗai tashi da ibada, ko a yi masa wata ibadar wata ba za a yi masa. Wannan ba shirkar wannan ita ce ta mamaye duniya yanzu. Tauhidul uluhiyya har cikin musulmi ba duka ne suka yi darji ba yanzu. Rigimar da duk ake da yan bid'a kan kaza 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 tasirin waliyai, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ne ta Allah su baiwa wali. Kuma rigimar da duk ake da yan siyasa, ai ƙoƙarin ƙwace wata fawa ce ta Allah su baiwa constitution da suka rubuta da hannunsu, waɗanda waɗansu gajiyayyu, jahilai, yan giya, arna, fasikai suka haɗu suka rubuta. Dan girman Allah, waɗanda suka rubuta constitution babu masu wannan sufofin a ciki? Babu jahilai? Su ne ba duka ba dai, tunda sun jahilci abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce. Babu yan giya, babu fasikai, babu fajirai, babu arna. To abin da wannan ya rubuta ya fi aya cikin suratul nuri, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Da ba lada.
Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga a nan gurin a tsakani da Allah sai mun yi hattara ƴaƴan uwa musulmi, mu gane irin shigegen da muka yi wa Ubangiji don mu gyara.